Ba da daɗewa ba ne dai hukumar zaɓe mai cin gashin kanta ta ƙasa, wato INEC, ta sanar da soma rabon katunan zaɓe na dindindin daga ranar Litinin 12 ga watan Disamba zuwa 22 ga watan Janairun shekara ta 2023, tare da yin kira ga waɗanda suka yi rajista da su yi amfani da damar wajen karɓan katunan su don samun damar kaɗa ƙuri'a a zaɓukan da ke tafe. A ziyarar da manema labarun NTA suka kai a ofishin hukumar ta zaɓe na ƙaramar hukumar mulkin Gusau da ke shiyar Tudun Wada, sun lura da an soma rabon katunan na zaɓe, domin kuwa mutane ne da dama suka yi cincirundu a cikin yanayi na tsanaki suna jiran su karɓi nasu katin, a yayin da jami'an hukumar suka dukufa wajen bincikowa tare da gabatar da katunan ga mamallakansu. Masu karɓan katunan dai, waɗanda suka fito daga mazaɓun Tudun Wada, Madawaki, Sabon Gari, Galadima da kuma Mayana, na cike da farin ciki bayan samun nasarar karɓan katin nasu.
A gaskiya ma an shi katunan zaɓen mu, mun ji daɗi sosai sosai, saboda gaskiya suna gudanar da aiki zakyau zakyau.
Ina karɓi kati kuma insha Allahu zan je ƙuri'a ta in dai Allah ya sa muna rai da lahiya. Kuma muna goyon baya 100%. Allah shi.
Ya tsarin da aka bi wajen raba wannan kati?
To gaskiya alhamdulillah, tsarin ya yi kyawu.
Aikin yana gudu kuma dai kowa suna ɗan taimakawa, ana bincika ma kowa nashi ana bashi. Allah babu wata matsala.
Gaskiya na gamsu da tsarin da ake bi wajen raba katin zaɓe sosai sosai.
Gaskiya tsari alhamdulillah, gaskiya kowa yana roshin yana ansa nashi, kuma yana murna akan ya samu wani makami ne wanda zai yaƙi wanda yake ganin bai mai adalci ba.
To sai dai manema labarun NTA sun lura da cewa wasu katunan, musamman a mazaɓar Tudun Wada, har yanzu ba su samu isowa ba, domin kuwa an buƙaci waɗanda suka je karɓa da su koma bayan makonni 2 masu zuwa. An dai shata za a kwashe kimanin makonni 6 ana rabon katunan zaɓen na dindindin. Halliru Muhammad Umar.